Abin da ya haifar da haka son zuciya da munafunci da cin amana. Abu uku ne: son zuciya, munafunci, cin amana. To amma ukun nan in kana yin su kana jin daɗi. Wallahi a cikin ukun nan ba su same ka ba, a ciki biyu za su same ka. Idan biyu ba su same ka ba, a ciki ɗaya same ka, amma ba kai suka tsallake wannan ukun ba. In an bar su suna cin mutuncin mutane. Yanzu yanzun nan a wayata na buɗe. Ɗan Fulani aka ba shi anti-aircraft sabuwa full, ana cewa za ka iya harbin jirgin sama yanzu yanzun nan. In ka gama interview nan ma zan nuna maka. Ya ce ai ba yanzu na fara ba. Ai dama muna harbowa, wancan ma da an muka harbo shi na soja ne na harbo shi. Wannan kuma yanzu in ya zo wucewa ya ce duk jirgin da zai wuce a yanzu zan iya baro shi. Sabuwa full, an daina maganar machine gun, an daina maganar wace AK-47, an daina maganar gun truck, yanzu an daina maganar drone, yanzu an shiga zancen anti-aircraft. Idan kuma munafuncin suke gani alheri ne, tun farkon shekarar farko ta Buhari, ina jin yana da wata ɗaya ko biyu, aka kama wani ɗan Fulani kidnapper, ana hira da shi yana dariya da confidence har da zagi, yana cewa matsiyata ba in an taɓa manya suna guduwa Abuja ba, billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun bi tsar Abuja mun ci ubansu. Shekara 9 muna tare da Meji Hamza Al-Mustapha, ku tambaye shi. Na ce muna cikin masifa Mejo, kaga ɗan ƙauye ɗan Fulani ya zo yana cika baki wai sun bar ma fashi a daji, sun ma bar kidnapping a cikin gida, yanzu ma sun daina bin jihohi, Abuja za su biyo mutane su ci uban mutane. To kun ba ku yi maganin abun ba, kuma sai kun ci uban ku. In kuna ganin kaman akan talaka take, a'a ai an yi wa gwamna, a'a ai an yi wa sarki, a'a ai an yi wa sojoji, a'a ai an yi wa defense ko Kaduna ne suka je suka kai hari. Saboda haka me rage yanzu? A nan ɗin ma ai sun shigo suka fasa prison ko? To shikenan, idan ku kuka bar su, su ba za su bar ku ba. Ai sun gama da talaka, ai ba rusu da talaka. Saboda haka idan ana yi ne don mugunta ko don keta ko don son kai ko don biyan buƙata, akwai ranar ƙin dillanci. Ban sani ba, dan ba za a yi ba. In ka faɗa ma ba za a yi ba. Saboda haka me amfanin faɗa? Sun fi ka sanin akwai mafitar. Idan kuma da gaske suke yi, dan Allah dan Annabi, Hamza Al-Mustapha zaka ce bai san Najeriya ba? An kira shi an masa ta yanzu ka taimakawa ƙasar ka? Dan da gaske in ana yi din, in an sa shi ba zai yi ba? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ba shi da kishin Najeriya ne? Bai san haka security ba? An sa shi? Don Allah dakata. Ba zancen sai da motoci muke yi ba, zancen security muke yi. Inda gaske ake yi, zaka ce Abba Kyari bai san harkar tsaro ba? Abba Kyari ta kai fagen in an ce Abba Kyari zai fito duk ɗan Fulani duk bandit ɓoya yake yi. Amma saboda ba a so a yi, saboda shugabannin arewa mutanen banza sun lalace, matsiyata, mahasada, makiya, marasa son juna, suna kallo Abba Kyari har yanzu yana ɗaure. Kuma akan laifin da bai yi ba, kuma ɗan arewa ne ya kaga mar. Kuma aka yadda, kuma 'yan arewa suka yi shiru. Sannan kuma wa'annan sarakunan namu da malaman ƙaryan namu da gemun banzansu da 'yan siyasan mu munafukai da suka zo suka haɗu, aka zo wai har yau ba mai magana akan Abba Kyari. Amma da yake Allah ya tsine wa 'yan majalisar albarka, makaɗi aka kashe mawaƙi ɗan ƙwaya a Lagos, yaro ƙarami, har majalisar tarayya aka zo aka yi zama na musamman. Ba da daɗewa ba, ko sati biyu ba a yi ba, aka kama wani BDM wani menene, duk very dark man, Najeriya ta kamar za ta tashi. Kwana ɗaya bai yi na biyu ba sai da aka sako shi. Amma munafukan yan arewa, lalatattun sarakuna, maciya amanan malamai, yau ka ga Abba Kyari ba mai wanda yake magana a kansa. Sannan a nan aka kama Professor Yusuf Usman, aka kulle shi, ba wani ɗan arewa ko wani babba ko wani mai mukamin gwamnati ko ɗan majalisa da ya fito yake magana akan yan arewa. Yau duk kisan da za ka yi wa ɗan arewa, kwanan da aka kare shi mana yara sun da daga farauta, duk shaida sun nuna cewa ba 'yan iska ba ne, ba 'yan daba ba ne, gida za su tafi da azumi, aka yi ragarga da su. Ba wani ɗan iska a arewa da ya fito ya yi haushi, sai 'yan ƙananan yara ne, 'yan midiya matasa suka fito suke Allah wadai ban yarda ba. Me za ka yi da wannan mutanen?